Nan ka gano kariyar su ake yi, ba wai sulhu ake nufi ba, kariyar su ce ake yi. Kuma mun san masu kariyar, don sun yi gaba gare mu mun jiya. Kuma mu ma an taya mu, an nemi mu zo mu yi kariyar. Ya zan kare mai laifi? Na rantse da Allah, ko uba na ya laifi ba zan kare shi balle wani. Ya zan kare mai laifi? Waɗanda aka samu wani mara imani yana kariya, da su da masu kariya su, duk Allah ya ɗebe musu albarka. Duk wanda aka kariya waɗanda shaggu, Allah ya ɗebe mai albarka. Waɗanda shaggu aka kariya, ka kashe yaro ƙarami musulmi ka jiha makarnuka, kuma waɗanda aka kariya saboda rashin imani, waɗanda aka kariya, waɗanda aka ce mu sanda mai sulhu da su, mai sulhu da su, su babu ne, su babu ni za su babu in muka yi sulhu da su, don ban san yadda za a yi a ga wannan bala'i ba. 'Yan iska a basu suna halaka mutane, su wulaƙanta mutane, 'ya'yan musulmi yara ƙanana a buge su, a shura, a jefa da dutse, yaro na kwance a zo da falalin dutse a saka mai ga waya, waya ne ya kare. Ɗan musulmi, ba ɗan kafiri ba, musulmi ake wa wannan wulakanci. Sannan bayan sun ƙare sun tara kuɗi, wai za a zo a yi shege an bai sulhu da su ba, a zo a yi sulhu, to muna da muna kallo tun da karnuka da sun haka shi. To Allah ya shirya da mu. Muna roƙon Allah, duk inda sun ka shiga Allah ya sauka musu da bala'i. Duk inda sun ka shiga, duk inda sun ka sa kansu, Allah ya bi su da bala'i can. Allah ka saukar musu da bala'i. Yadda ba su ba al'ummar musulmi sun ka zauna lafiya ba, Allah ka hana musu zama lafiya. Allah ka hana musu zama lafiya. Allah ka hana musu zama lafiya. Kuma ba su ɗaya ba, don yanzu ba su ɗaya da laifi ba, da su da masu kariya su, wallahi duk masu laifi ne. Wallahi da su da masu kariya duk masu laifi ne. Don haka muna roƙon Allah, da su da masu kariya duk Allah ya ɗebe musu albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
Allah ya ji kan babban malami, ba don ya mutu ba, shine wa Malam Bello Yabo. Yana nan da rai ne, bai mutu ba. Yace wallahi kariya yan ta'adda na akai. Mi addalili? Yace don an neme shi wallahi shi taho ai kariya. Yace wallahi ko uba ne abai da gaskiya bai shiga wurin kariya ce. Ku zo ku kalubalance shi. Magana tana nan, don shi ma yayi addu'o'i, yace waɗannan da annan suna ba yan ta'adda kariya, muna roƙon Allah ya tarwatsa su. Kuma ku ce amin. Allah shi isan ma al'umman musulmi. Don haka Murtala Bello yana jira ko manzon Allah ya gama magana cikin hadisi ingantacce, hadisin Aisha. Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza arada Allahu bil amiri khairan ja'ala lahu wazira sidqin. In Allah na nuhin alkhairi ga shugaba, sai ya sanya mai wazirai majibinta ne waɗanda suke mutanen kirki. Shine ja'ala lahu wazira sidqin in nasiya zakarahu, in ya manta sai su tunatar da shi. Kuna fahimta? Wa in zakara a'anahu, in kuma ya tuna sai su taimake shi. Kamar Bola Tinubu, sai wazirai ne su ce ka ji tsoron Allah, gashi dai ana samun yan matsala Benue, ka tahi ka ba da tallahi, ka tura matarka, an samu matsala Zamfara, an samu Sokoto, an samu Katsina, an samu ina, baka zuwa, baka tura kowa, kuma kullun kashe mutane akai, kullun waɗanda ka ɗauka suna ta cewa za a yi, za a yi, ga mutane na ana ta ƙare su kullun. Ja'ala lahu huwa in zakara anahu. Sai manzo Allah ya ce wa iza arada bihi ghayra zalika, in Allah na nuhin wani wannan da shugaba, ja'ala lahu wazira su'in, sai ya sanya mai miyagun wazirai, irin waɗanga miyagun masu kabilanci, tunda suna hilla ne wasu yadda a yaƙi hilla ne ba. Don haka duk hanyar da za su bi sai sun, wallahi yana cikin munahuccin daga can arewacin Najeriya.